Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ciki da Gaskiya, wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel. Bilin Abdul ta rubuta muku shi, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Bayan tafiyar su Baffa ma Anty Mami da Mama suka shigo suka ga jariri, su ma sun masa addu'o'i. Na ce ka ga yaro ɗan gatan dangi. Washegari ai ba a magana. Gida ya cika da 'yan uwa da abokan arziki. Su Amal amare kowacce da nata cikin. Matan su Joseph su ma da 'yan yaransu abin sha'awa. Anty Zuwaira ma sai ga ta ta biyo jirgi, dan ta kasa haƙuri. Su Anty Shukura ma an zo. 'Yan Kano dai sai nan da kwanaki 3. Amma fa tuni sun ga hotunan baby da aka tura musu. Anty Amatullah ma pictures ɗin baby tuni suka cika wayarta. Kowa ya gani dole ya yaba. Amma ta yi kane-kane a ɗaki ta hana Khalil sakewa. Bai isa ya keɓe daga shi sai Aisha ba, da ya shigo za ta zo ta zauna ita ma. Idan zai cika ɗakin nan da harara ba za ta kula shi ba. Ta kuma hana Aisha shiga ɗakinsa. Haushinta sosai Khalil yake ji, ya rasa kuma yanda zai yi da ita. Duk wani motsinsa a kan idon Amma ne. Masha Allah, Abdallah ya yi goshi. Kayan barka ba a magana, Baffa ya yi nasa. Anty Mami da nata, Mama da nata, Ummi amarya ma da nata. To ballantana kuma iyaye, su Ya Sultan. Duk ba su manta rawar gani da ɗan uwansu ya taka a nasa haihuwar 'ya'yan ba, har ma da bikin nasu. Kowa sai da ya masa hidima ta bajinta, haka ma Anty Zuwaira. Wannan karon ta yi hidima ko don ta wanke laifin na biki da bata ma ya Khalil komai ba. Kayan baby 'yan ubansa haka ta haɗo, banda na Aisha da shi Khalil ɗin kansa. Anty Shukura, Anty Amatullah ma duk ba a bar su a baya ba. Abin tamkar fariya. Ya Khalil mai yi ne, shi ya sa shi ma ba a ji ƙyashin yi masa ba. Ko ya kuka ce fans? Ku ma fa na san kuna nan kuna shirya gift. Kwanaki 4 da haihuwa sai ga Anty Fadila da Anty Hafsat sun yo gaba daga Kano. Zo ka ga murna wajensu da suka ga jariri. Aisha ta ji daɗin ganin 'yan uwanta sun zo da kayan arziki su ma. Daga kawu Bilyamin, na Umma ma daban, haka su ya Ƙasim. Ai kam ranar an sha hira. Ana gobe suna kuma su Umma suka iso su ma har da matar kawu Ahmad da Ummul Khairi autar su Aisha da ke hannunsa. Yarinya ta yi girma sosai, za su iya zama sa'anni da Ummu Nur. Bana za ta je JSS 1 secondary. Gwaggo Asma'u ma ta zo daga Katsina da matan su ya Ƙasim. Matan kawu Bilyaminu ma da 'ya'yansa. Su Rufaida ma ba a bar su a baya ba, sun zo da 'ya'yansu. Masha Allah, duk sun yi wayo. To sai kuma ga 'yan Jigawa har da Inna tsohuwa mai ran ƙarfe. Duk da ta san duk abin da ya faru, hakan bai hana ta shan sabon kuka ba. Ta rungume Khalil tana faɗin, dama tana ji a jikinta Khalil jininta ne. Ba a banza ba take ƙaunarsa kamar tsoka ɗaya a miya. Shi kansa sai da ƙwalla ta tarar masa a gefen idonsa. Matan Uncle Ma'aruf ma duk sun zo da gayyar dangi na ɓangaren Amma da Anty Mami. Gida fa ya cika kai ka ce biki ake yi. Kowa burinsa ya kwatanta alkhairi ga ya Khalil, ko da bai kai kwata ɗin wanda shi yake musu ba. Sai kuma ga 'yan Kanada kamar wasa, su Anty Amira. Aisha ba ta yi zaton zuwan nasu ba. Ai kam kamar ta haɗiye su saboda murna. Bebin Anty Mira Raudat ta girma, ko'ina yawonta take yi. Gida kam ba a cewa komai. Ranar kwanan hira aka yi, musamman ɓangaren Aisha da ya zama dabar yaran mata. Duk can suka kwana. Washegari aka saka suna a masallacin unguwar bayan an yi sallar asuba. Aka yi ta saka ma yaro albarka. Mu ma mun ce Allah ya raya Abdallah Ibrahim Abdallah. Daga nan fa shagali ya dawo na mata a cikin gida. A harabar gidan aka shirya walima iya mata zalla. Su ma su Khalil sun yi tasu daga 10 a.m. zuwa 1 p.m. saboda abokan aikinsa da abokansa. Ai kam na sha mamaki. Dan ba ƙaramin cika aka yi a wajen ba, shi har ma mamaki abin ya ta bashi. An ɗauki Abdallah an je da shi, Allah ya taimake shi kuma bai yi kuka ba. Yana ta ma barcinsa. Kun san jariri da barci. Aisha hotuna kam sosai, lamarin har ba a cewa komai. 4 p.m. na yamma mu kuma muka yi namu shagalin a cikin gida. Babu ƙarya, mun fa cashe, lamarin har ba a cewa komai.
Alhamdulillah, suna ya yi suna, Aisha da Abdallah sun su Tahir sun taka rawar gani wallahi, abin arziki har ba a cewa komai. Lallai Abdallah ya yi goshi. Allah ya ba mu farar haihuwa irin tasa. Kowa jikinsa ya faɗa masa saboda gajiya. Aisha kanta a gajiye take saboda gidan ya kuma cika, dole ta shiga ɗakin ya Khalil don ta ɗan gasa jikinta su samu su kwanta. Toilet ɗin ɗakinta baƙi na ta layin shiga. Ba ta yi ma zaton yana gidan ba, ai kam babu kowa a ɗakin. Ta sauke Abdallah da ke goye a bayanta yana ta barci. Amma ta ce dole ne ta ringa goya shi yana jin ɗumin bayanta. Yanzu ma ana kiran sallar magriba ta ce ta ɗauke sa ta goya shi. Kar kuma ta sauke shi sai an yi sallar isha'i. A gajiye take. Saboda gidan ya kuma cika, dole ta shiga ɗakin ya Khalil don ta ɗan gasa jikinta su samu su kwanta. Kar kuma ta sauke shi sai an yi sallar isha'i. Babu yanda Aisha za ta yi, dole ta goya shi gudun jarabar Amma. Saman gadon ya Khalil ta kwantar da shi. Barci yake yi har yanzu. Ta lulluɓe shi sannan ta shiga bayi, tana shiga kamar jira yaro ya fara kuka yana wuntsula ‘yan ƙafafu sama. Ya Khalil ne ya shigo ɗakin da nufin ɗaukar abu ya fita, don ɓangaren Baffa ya kwana ma jiya. Da sauri ya ƙaraso gaban gadon yana faɗin, "Ya salam, Jiniyo, me ya faru kai kaɗai a ɗaki? Ina Aishan?" Ni dariya ma ya bani, kai ka ce yaron zai amsa masa tambayoyinsa ne. Ya ɗauke sa ya saka a kafaɗa yana jijjiga shi. Sai kiran sorry yake, "Sorry my darling, bar kuka ka ji." Aisha na toilet tana jiyo su, ai kam ta yi ta dariya. Kusan mintuna 20 sai ga ta ta fito. Buɗe ƙofar ne ya saka Khalil juyowa yana kallon ta. "Yanzun dama kina cikin ɗakina amma kika bar sa yake zunduma kuka haka? Kai Sadauki, wannan ne zunduma kuka? Kuma fa wanka na yi. Ajiye sa kenan na shiga wanka ya fara kukan. Allah yaron nan ya cika wayon tsiya. Shi kenan da ya ji babu motsin mutum kusa da shi sai ya ta ma mutane kuka. Allah akwai takura. Shi kenan ba ni da aikin yi sai na gadi. Yanzu ma da mutane kenan, ina ga kowa ya tafi kuma. To menene aikin naki idan ba rainon mu ba?" Ya yi magana yana sauko da Jiniyo daga kafaɗarsa. Ai kam idonsa ƙyar a buɗe. Dariya ya Khalil ya sumbaci kumatunsa. "Sholi, zo ki ga abin dariya. Wai fa idon yaron nan ƙyar a buɗe." Dariya ita ma ta yi ta matso kusa da su. "To kalla fa don Allah. Anya ba kai Jiniyo ya biyo a wayo ba?" "Ai ke ma ɗin gwana ce a fagen wayon, kuma ai dama kyan ɗa ya gaji babansa ko?" "Haka ne kam." Aisha ta yi maganar da dariya. Kwanciya Khalil ya yi a kan gadon ya ɗaura Jiniyo a saman cikinsa ya kalli Aisha da ke saka kayan barci. Shi ba za a masa wankan ba ne? Juyowa ta yi ta ɗan kallo su sannan ta maida kanta ga madubi tana ta fike gashinta ta ce, "Ai Amma ta masa tun ɗazun bayan an yi sallar magriba." "Ok, Amma ko fitina. Yanzun dai da ta san kina ɗakin nan da yanzun ta shigo. Ban san me yasa take min haka ba." Zama Aisha ta yi a bakin gadon kusa da kan ya Khalil tana ‘yar dariya. "Ka bar Amma ka ji, ai yanzu hira da Inna ke ɗauke mata hankali." "Haka ne, amma me yasa take ta wani kafa-kafa da ke? Ca ta yi idan fa ina shige maka sai ka kuma min wani cikin, wai kuma ga Jiniyo ƙarami ne." Ba shiri Khalil ya tashi zaune yana ‘yar dariya, "Kai amma dai tsohuwar nan ta raina ni. To ban san kina jego ba ne ko me? Ta ma maida ni wani bunsuru Alƙur'an." Dariya Aisha ta yi ta masa har da tuntsirawa. Tuni dariyar ta Aisha ta fara narkar da ya Khalil, dama ga ta a cikin kayan barci. Jegon kuma ya saka ta yin shar ta kuma murjewa da ‘yar ƙiba. Kasa haƙuri ya ajiye Jiniyo a gefe ya matso kusa da Aisha. Ta shagala cikin masa dariya ta ji ya kwanto ta jikinsa, kafin ta yi yunƙurin ƙwacewa kam bawan Allah ya haɗe bakinsu waje guda. Tun fa Aisha na ɗan ciccijewa sai jikin mutuniyar taku ya saki ta fara ba da kai. Sun lula wata duniyar kukan Abdallah ya dawo da su hayyacinsu, yaro kamar ya san me ake yi. Ya daddage ya challa kuka. Dole suka saki juna suka dawo gare shi. Kunya duk ta ishi Aisha. Khalil ya ɗauko sa ya ɗora mata a cinya yana murmushi. "Ina ga fa yunwa Jiniyo yake ji." Kan Aisha a ƙasa ta karɓe sa da fara. Da sha'awa Khalil yake kallon su, ji yake tamkar ya haɗiye su don so. Waya ya ɗauka ya musu picture sannan ya matsa tare da rungumo Aisha jikinsa ya manna mata kiss a kumatu. Ya ɗauke su a haka. Ranar dai haka ya Khalil ya yaudari Aisha ta kwana a ɗakin duk da bai mata komai ba, ta sha jagwalgwala. Washegari kuma baƙi suka yi ta tafiya ɗai-ɗai. Cikin kwana 2 kowa ya kama gabansa, kai ka ce gidan bai tara kowa ba.
Daga nan kuma sai bikin su Muslim. Amma ta ce sai Aisha ta koma ɓangaren ta ko kuma ɗakin Ummi amarya. Khalil ya yi tsalle ya dire a kan bai amince ba. Amma kuma ta ce bai isa ba. An kai ruwa rana kam kafin ya yarda, don dole Aisha ta koma ɓangaren Amma. Sai da Baffa ya saka baki ma sannan. Ai kam ya yi ta fushi da kowa a gidan, har ma ita Aishan kanta. Daga ƙarshe ma wani aiki ya taso masa ya shirya ya tafi France, headquarter ɗinsu da ke birnin Lyon. Bayan sati 3 da haihuwar Abdallah. Kwana 2 kenan da dawowar Khalil Najeriya, har yanzu kuma fushi yake yi da Aisha. Zai dai shigo ya ɗauki Jiniyo ya fita. Amma ma baya kula ta, yana dai gaishe ta amma babu hira. Yau ta kasance Monday, da wuri Khalil ya shirin ofis. Ko cikin gida bai shiga ba ya fice da hanzari. Adams ya buɗe masa mota ya shiga. Bayan sun yi salute nashi, tafiyar mintuna ƙalilan ce ta kai su. Zamansa babu daɗewa a ofis sai ga kira ya shigo wayarsa. Dubawa ya yi kasancewar wayar ofis ce. Ganin ogansa ya saka shi ɗagawa da hanzari. Cikin girmamawa ya gaida shi. Sai kuma na ji yana faɗin, "Okay sir, ga ni nan zuwa to." Yana yanke wayar ya miƙe ya ɗauki wasu takardu ya fice. Sai da ya yi knocking aka ba shi izinin shiga sannan ya tura ƙofar ya shiga. Ya ƙame tare da salute na ogansa. Fuskar oga ɗauke da murmushi ya nuna masa wajen zama. Bayan ya maida masa martanin salute ɗin. Jiya ya iyali da abokina Abdallah? Murmushi ya Khalil ya yi ya ce, yana nan lafiya sir. To Allah ya albarkaci rayuwarsa, Allah ya sa ya fi ka jarumta da ƙwazo. Murmushi sosai Khalil ya kuma yi wanda har haƙoransa suka bayyana. Yana son a yaba masa ɗan Abdallansa. Ya ce, to Allah ya amince sir. Oga ya yi dariya tare da miƙa ma Khalil wata leda mai azabar kyau. Ga wannan je, gobe idan Allah ya kai mu su za ka saka, kuma kai da madam za ku zo. Cike da mamaki Khalil ya karɓi ledar ya ɗan leƙa cikinta sannan ya kalli ogan nasa. Sir, wani abu ne za a yi? A'a, kai dai ka saka kawai, kuma sai around 11 za a zo a ɗauke ku insha Allah. Kasa cewa komai Khalil ya yi, sai jinjina kai yake tamkar ƙadangare. Oga ya yi murmushi tare da basar da zancen ya ce, so ina takardun da na ce ka zo da su? Miƙa masa Khalil ya yi, Oga ya karɓa ya ɗan dudduba sannan ya ɗago ya kalli Khalil ɗin. Am Jay, akwai wani aiki da ya taso mana again, so za mu yi meeting a kan batun next week insha Allah. Kuma aikin gaskiya dole ne kai ne ke da zarrar yin sa, don waɗanda za a kama ɗin sai da irin ku a wajen. Amma ga waɗannan ka duba, wani ɓangare ne na bayanan. Zan turo maka sauran ta network. Okay sir. Za ka iya tafiya abinka. Miƙewa ya yi tare da ƙamewa da yin salute na ogan sannan ya fice. Tun da ya dawo ofis yake ta juya maganar ogan nasu, bai dai buɗe kayan ba. Ya maida hankalinsa a kan binciken bayanan da oga ya ba shi a kan aikin kuma da yake tunkaro su. Ya ja tsawon lokaci a binciken ya ji alamar shigowar message a wayarsa. Kamar ba zai duba ba dai ya ɗauka. Lambar Aisha ya gani ya saki guntun murmushi sannan ya buɗe saƙon. Amincin Allah ya tabbata a gare ka ya kai sanadin farin ciki na. Ina fatan kana cikin kwanciyar hankali da walwala a halin yanzu. Alkhairin Allah ya ci gaba da yalwatuwa a duniyarka. Allah ya tsare min kai daga idon mata masu ƙare ma mazan mutane kallo. Jiniyo ya ce dadinsa ya kasance cikin ƙwazon aiki da farin ciki. Gefe kuma ya ringa tuna mamansa ya mata uzuri. A daina fushi da ita, ba laifinta ba ne. Ita ma tana kewar bakandamiyar rayuwarta. Abban Jiniyo. Bai san sanda wani murmushi ya suɓuce masa ba ya kuma maimaita saƙon sannan ya tuntsire da dariya. Kai, yarinyar nan sai a bar ta. ‘Yar ƙarama da ita ta iya kishi. Cikin lumshe idanu ya sumbaci message ɗin. Shi kansa fushin da yake yi, dauriya kawai yake yi amma yana kewarta. Yana so ko ɗan kissing ɗinta ya yi amma Amma ta kafa ta tsare. Buɗe idanunsa ya yi sannan ya dialing ɗin number ɗinta. Har ta katse ba ta ɗaga ba. Kasa haƙuri ya yi ya kuma kira, bugu biyu kuwa ta ɗaga. Murya can ƙasan maƙoshi ta ce, "Hi my lollipop." Lumshe idanu ya kuma yi, da ƙyar ya iya furta, "Aisha, kin raina ni ko? Ki min laifi amma ki maida shi wasa. Oh my God, ni na isa wasa da jarumi mai zarra irin Jay? Kar fa ka manta Jay ne kuma Jay baya son raini. A min afuwa komai aka ga na yi. A kan kuskure ne amma ba zan sake ba." Jiniyo na taya amminsa ba da haƙuri, ka ga ma kuka yake shirin yi har ya fara taɓe baki. Kai haba dai, Allah kuwa. Ta yi maganar tana kara wayar kusa da Jiniyo.
Ai kam tamkar jira yake ya fashe da kuka. Kai, dama da gaske kike yi? Please, ba na son jin kukansa, ki ba sa abincinsa. Shagwaɓe murya Aisha dai ta ce, to, ka daina fushi da ni please. Ai wancan laifin daban, ba mu abincinmu kuma daban. Na ji to, amma na ci albarkacin Jiniyo. Sarkin wayo, shi kenan na yafe miki, komai ya wuce. Amma sai kin shirya tarbata yau ko? La sadauki na. Ban fa yi 40 ba. Eh, na sani ai, amma ko da ba zan je city ba sai a bar ni na ɗan rage zafi. Kamar Aisha na gabansa ta rufe idonta, kai ya Khalil, Allah kai ma wani lokacin ba ka da kunya. Ko Sholi na? Yi mana. To na zama mai kunya. Ki bari na yi aiki in ba so kike na zabga musu shirme ba wallahi. Duk kin wani narkar da ni. Wata 'yar dariyar kissa Aisha ta yi ta yi masa siririn kiss sannan ta yanke wayar ba tare da ya shirya ba, sai dai ya ji ɗif. Da sauri ya kalli wayar ya koma ya lafe jikin kujera yana faɗin, ya salam. Yarinyar gidan ɓangaren su ya shiga ya yi wanka ya kimtsa, sannan ya zura jallabiya kalan ash. Ya ɗan fesa turare, ya ɗauki ledar da ogansa ya basa da wata leda da ya ɗan yi ma Aisha siyayyar toshen baki ya fito. Da sallama ya shiga falon na Amma, babu kowa a ciki sai Mufida da ke barci a doguwar kujera. Da alama ba da shiri barcin ya kwashe ta ba, don har da waya a hannunta. Jiyo Amma ya yi tana karaɗi ita kaɗai a waya, da alama waya take yi da Uncle Ma'aruf ko kuma wani. Saɗaf-saɗaf ya shige ɗakinta yana kyautata zaton Aisha na can. Ai kam kan gadon Amma ya hango ta zaune tana ƙoƙarin saka ma Jiniyo famfas. Ƙofar ya saka ma key sannan ya ƙarasa gare ta. Ta ɗago ido tana masa sannu. Zama kusa da ita yayi yana amsawa tare da saka ɗan yatsansa cikin hannun Jiniyo. Shi kam ya kama ya riƙe gam kamar ya san meye. My sweet, ka wuni lafiya? Aisha ta gama saka masa famfas ɗin ta ɗago sa ta ɗora masa a cinya tana faɗin, ƙalau ya wuni, sai dai kewar abbansa. Ko baffanmu? Ya Khalil ya karɓe su yana murmushi ya sumbaci fuskar yaron, to ni ma na dawo ina ta kewar ku. Yaro na fa sai ƙara ƙiba yake yi. Allah nononki yana da kyau ‘yan mata na, masha Allah in gani. Ya magana yana kai hannunsa kanta. Baya ta matsa tana dariya. Suna tsaka da hutawarsu Amma ta yi ta buga ƙofar. Shiru suka yi mata kuwa suka ci gaba da faranta ran junansu. Dama tea ta kawo ma Aisha. Falo ta koma tana mita, sai kuma ta yi shiru tana ɗaga hanci sama. Alamar son shinshino ƙamshin wani abu. Da sauri ta ce, tabbas ja'irin yaron nan ya zo, ga ma ƙamshin turarensa nan. Miƙewa ta yi ta je ta ci gaba da buga ƙofar, nan ma share ta suka yi. Sai da suka more iya morewa sannan Khalil ya bar Aisha, kunya duk ta ishe ta. Muryarsa a sarƙe ya ce, ni fa gaskiya ku yi a yi 40 ɗin nan. A kame nake wallahi. Aisha ta yi ‘yar dariya tana kau da kanta gefe. Dariya ma na baki ko? A'a fa, to ina ma dariyar na baki dai? Zan yi maganin ki, amma ba yanzu ba. Ɗauko min waccan golden ɗin ledar ki duba mu ga meye a ciki. Oga ne ya bani a ofis. Ya kwashe komai ya sanar mata. Ɗaukar ledar Aisha ta yi ta buɗe ta fito da wasu azababbun suit masu taushi da ɗaukar idanu. Blue da pink ɗin riga long sleeve, sai kuma gown ita ma blue har ƙasa mai dogon hannu, sai ɗankwali pink. Aisha ta ɗago tana kallon sa, shi ma idonsa a kan kayan. Sadauki, ko dai wani taro suka shirya ne a kanka baka sani ba? To wallahi ban sani ba Sholi, amma bana zaton hakan, sai dai goben za mu gani ko ma meye. To Allah ya kai mu. Ta yi maganar tana ƙoƙarin maida kayan a leda. No, kar ki maida duka, cire naki sai ki shirya da wuri kar ya zama ina jiran ku. Shi ma Jiniyo ki samu kayan da suka dace da shi sosai. Okay. Ya daɗe bai bar ɗakin ba sai da suka ci kayan daɗinsu. Aisha ta yi wanka ta yi shirin barci, ya ga Aisha ta kwanta. Sannan ya musu addu'a ita da Jiniyo ya tofe su. Ya sumbaci kumatun Jiniyo, ita kam sai da aka ƙara kiss ɗin kusan mintuna 3 sannan ya fice. Cikin sanda ya buɗe ɗakin, Allah ya so shi Amba na ta gyangyaɗi bayan ta gama masifar rashin fitowarsa. A falon ma a hankali ya fice. Mufida ta farka ta tuntsire da dariya da ta saka Amma buɗe idonta. Ke kuma uban me ya baki dariya? Ya Khalil mana, yana ina ɗan jakar uba? Ai Amma yanzun ya kai ɗakinsa ma ya fice tuni. Ai kam zan kama shi ne gobe. Bara na je kan waccan ja'irar. Ko da ta shiga ɗaki tana ma Aisha faɗa, shiru ta mata kamar tana yin barci. Ta yi mai isarta ta yi shiru ba tare da ko motsi Aisha ta yi ba. Washegari.
Aisha ta sha gayunta, kayan sun mata kyau. Amma sai faɗi take wai Aisha kamar sabuwar amarya. Ta yi dai da kula kar Iro ya ga kwalliya ya rikice a je a mata tsakiyar da ba ruwa. Dariya Aisha da Mufida suka yi ta yi, Jiniyo ma an masa gayu tsaf da shi. Suna zaune a falon Amma suna jiran shigowar Khalil. Amma ta dage tana ta ma Jiniyo rawa. Ya Khalil ya yi sallama. A hankali Aisha ta ce masha Allah, ba ƙaramin kyau Khalil ya yi ba. Dama a fagen gayu Aisha ta san ya Khalil babu dama ne. Shi ma duk da ya toshe idanu da baƙin goggle idonsa na kan Aisha. Kayan sun mata kyau sosai. Yana kallon yadda Amma ke ta hararsa amma ya yi tamkar ma bai ganta ba. Mufida da Aisha suka gaida shi. Amsawa yana faɗin tashi mu je, su Adams na jiran mu a waje. Aisha ta miƙe ta ɗauki babban gyalenta ta yafa sannan ta rataye jakar da ta ɗan zuba abubuwa saboda Jiniyo. Shi kuma ya karɓi Jiniyo a hannun Amma suka fice. Da wasu haɗaɗɗun motoci suka fara cin karo, cikin mamaki ya Khalil ke kallon motocin da Adams. Murmushi Adams ya ƙame shi da sauran securities ɗin. Suka yi salute nashi sannan Adams ya karɓi Jiniyo daga hannun Khalil ɗin. Ya ƙarasa ya buɗe masa kan ya Khalil a ɗaure da wannan lamarin ya kama hannun Aisha suka shiga motar. Su ma su Adams da ke ta ɗaukar Jiniyo suka shishiga. Wai Adams, me ke faruwa ne waɗannan motocin fa? Wallahi sir, ni ma ban sani ba dai kam. Da safen nan oga ya kira ni ya bani keys nasu dukka biyar ɗin. Huɗu iri ɗaya, ita kuma wannan daban ita kaɗai. Aisha da ke kwance jikin Khalil dai bata ce komai ba sai murmushi da ta yi tana murza yatsun hannunsa da ke riƙe da nata. Sun isa station ɗin, wanda tun daga waje Khalil ya ga canje-canje masu yawan gaske. Daga ka gani ka san wani ɗan biki ake yi haka nan. Khalil bai ce komai ba yana ta dai bin kowa da kallo har motocin suka samu waje suka yi parking. Adams ya ce oga ya ce kar su fito su ɗan dakata. Jinjina kai kawai Khalil ya karɓi Jiniyo daga hannun Adams da ya miƙo masa. Suna ɗan hirarsu a hankali da yi ma Jiniyo wasa kusan mintuna 30 sannan sai ga Adams da tawagar securities. Su Khalil suka fito yana ɗauke da Jiniyo ma yanzu. Yayin da Aisha ke gefen hannun damarsa ta saƙalo hannunta cikin nasa. Wajen cike yake da jama'a, yana fitowa aka saki kunamun bindigu lokaci ɗaya. Ji kake daram har sai da Jiniyo ya tsorata kuwa ya saka kuka. Wajen zama na musamman aka kai Khalil da Aisha inda manyansa ke zaune da matansu su ma. Can ya hango tawagar 'yan gidansu kowa da kowa, a mamakinsa ma har da Anty Zuwaira. Tunani yake yaushe ma ta zo garin. Ba a wani ɓata lokaci ba aka fara gudanar da abin da ya tara jama'a. Bayan jawabai na share fage manya-manyan mutane suka yi jawabi, har da shugaban ƙasa da Turawa da wasu manyan mutane na ƙasashe daban-daban, musamman ma Police Interpol. Bayan jawabin shugaban Police Interpol na duniya baki ɗaya da gagarumin yabo na musamman ga gwarazan ma'aikata irin su Khalil, aka fara kiran su Tahir ɗaya bayan ɗaya ana ba su kyaututtuka. Khalil shi ne na ƙarshe, bayan kiransa aka miƙa jinjina ta musamman a gare sa, tare da yabon irin hazaƙarsa da jajircewar aiki. Ga shi mutum mai gaskiya da riƙon amana. An yi kira ga matasa a kan su yi koyi da irin ɗabi'unsa. Dan ana samun matasa masu halayya irin tasa da ƙasashen duniya sun zauna lafiya. Dan irin wannan ƙwazon ake buƙatar matasa da shi. Raf-raf aka ɗauki tafi, ya Khalil dai yana ta murmushi. Kyauta ta musamman aka ba ma Khalil tare da ƙarin girma wanda bai taɓa zato ba. Kasa daurewa ya yi kawai sai ya saki kukan daɗi. Ya ƙarasa inda su Baffa suke ya rungume Baffa tare da sakin wani siririn kukan daɗi. Gaba ɗaya 'yan uwansa maza suka taso suka rungume sa su ma. Nan fa 'yan jarida suka fara aikinsu. Wuri kuma ya hargitse da tafi, masu baƙin ciki kuma da hassada na yi a gefe. Sai dai haƙuri, ya Khalil kam ya yi gaba, gaban da ba za a iya kamo sa ba. Taro kam ya ƙayatar, kyaututtuka Khalil ya same su da fannoni da dama, har daga shugaban ƙasa da manyansu na fannin aiki da wasu manyan ƙungiyoyi masu faɗa a ji na duniya. An ci an sha a wajen an kuma yi hotuna, sai ga Aisha cikin manyan mutane tana zare idanu. Jiniyo kam ai ya sha ɗauka ranar. To ya Khalil, sai mu ce Allah ya saka albarka ya kuma baka ikon riƙewa. A wajen ne sai ga Aliya ta zo har inda suke zaune tare da saurayinta. Cikin girmamawa ta gaida Khalil suka gaisa da Aisha kuma. Ta ɗauki Jiniyo ta saka masa albarka sannan ta gabatar da mijin da za ta aura a gare su. Shi ma Khalil ya karɓe sa da fara'a.
A nan kuma Aisha ta nemi gafarar Aliya akan abin da ta mata, ita ma Aliya ta ba ta haƙuri. Suka rungume juna cikin faɗin komai ya wuce. Sai yamma taro ya tashi lafiya. Daga wajen taron prison suka wuce gaba ɗaya mutan gidan domin ziyarar Momi. Hajiya Babba duk ta canza, ta rame sosai ta yi baƙi. Dan ma ita ba a mata wani horo saboda jikinta. Ta rungume Khalil tana kuka da neman gafararsa, shi ma kukan yake yana tabbatar mata ya yafe mata. Babu wanda bai zub da ƙwalla ba ranar a 'yan gidan. Duk sai da Hajiya Babba ta nemi afuwarsu ɗaya bayan ɗaya, har 'ya'yanta. Ta ɗauki Jiniyo tana kuka da saka masa albarka. Wai wannan ɗan Khalil ne. Abin da bata taɓa fatar ya faru ba sai ga shi Allah ya nuna mata iyakarta. Haƙuri Khalil ya ta bata. Ta kama hannun Aisha ita ma tana neman gafararta. Aisha ta ce babu komai wallahi, ta yafe mata. Ita ma ta yi mata afuwa akan abubuwan da ta yi ta mata na rashin girmamawa. Momi ta ce babu komai. Ai ni na ja ma kaina Aisha, kuma tabbas na yi nadama. Ina Allah wadai da masu irin halina. Bilkisu, ku yafe ni ke da Fatima don Allah. Ke ma Amma ki gafarce ni. Gaba ɗaya kowa ya ce ya yafe mata. Haka suka baro ta suna kewarta, ita kuma tana kuka da ƙara nadamar abin da ta aikata. Ga shi inda rayuwarta ta ƙare abin baƙin ciki da dana sani. Amma ta ji daɗi da ɗiyar Mufida ta mutu. Da ta rayu haka za ta taso ta ji tarihin azzalumar kakarta wadda ta zama sanadin saka uwarta a hali mara kyau. Ga ubanta a prison, yayar ubanta ma a prison, duk cikin labari guda ɗaya. Allah na gode maka. Allah sarki Momi, yau kam ta bani tausayi gaskiya. Ya Allah ka raba mu da hassada. Haka rayuwar ta ci gaba da tafiya, su Aisha sun kammala 40. Ta sha gyara kam, sannan aka maida ta ɗakinta. Suka ci gaba da kashe juna da soyayya ita da sadaukinta. Suna tattalin ɗansu Junior wanda kowa ma ke so a gidan. Ya Khalil ya dage wajen kyautata ma mahaifiyarsa, haka ma Aisha. Ba a bar ta a baya ba, sosai take ba wa Mama da Anty Mami kulawa har da Ummi amarya. Zumunci da 'yan uwanta kam ba a cewa komai, kowa tana ba su haƙƙinsa. An sha bikin su Muslim da su Taslim, sai dai mu ce Allah ya ba da zaman lafiya kuma. Zuwa lokacin Jiniyo ya yi ɓulɓul da shi abin sha'awa da burgewa. Ya Khalil kam sai ƙarin ƙwazo yake a wajen aikinsa. Na ƙasa da shi suna jin daɗin rayuwa da shi. Bayan shekara 4 na leƙa su Aisha na tadda abubuwa da yawa sun canza a gidan. Amma suna cikin aminci da farin ciki tare da soyayyar juna. Amma na nan bata canza ba, sai ma abin da ya gaba, ga tsufa sosai ya kuma kama ta. Dan ma akwai kulawa daga 'ya'yanta da matan 'ya'yanta da jikoki. Ganin kowa yana cikin aminci a gidan sai na zarce ɓangaren su Aisha. A falo na iske su su duka. Khalil na kwance a doguwar kujera ya lumshe idanunsa tamkar mai barci. Amma idonsa biyu tsabar tunani ne kawai. Aisha na zaune a kujera mai zaman mutum ɗaya tana danna waya. Gefenta kuma ga yankakken apple tana ci. Sai dai fa tana fama da ƙaton cikinta. Haihuwa yau ko gobe. Jiniyo ya fito daga ɗakinsa ɗauke da book. Yaro ya girma masha Allah, kamanninsa sun kuma fitowa da babansa sosai. Ga shi ɗan orobo hakan nan. Shekarunsa 4 kenan a duniya amma sai wayon tsiya da surutu. Gaban Aisha ya je ya tsaya ya taɓa hannunta yana turo baki gaba. Ɗago ido tai tana kallon sa, ya nuna mata Khalil da ke kwance har yanzu. Murmushi ta masa sannan ta masa magana da ido. Ya san me take nufi, don haka kai tsaye ya nufi inda Khalil ke kwance ya haye saman cikinsa. Firgigit Khalil ya dawo duniyarsa tare da sauke ajiyar zuciya. Ya saka hannu biyu ya rungume Junior sosai a jikinsa tare da sumbatar sumar yaron. My J, me ya faru ne? Dama ba barci kake ba? Girgiza kai Jiniyo ya yi ya ɗan turo bakinsa alamar shagwaɓa irin ta yara. Ya ce, Abba, ba tun ɗazun na zo ba amma ka ƙi kula ni, sai Ummi ce ta min magana ma. Murmushi Khalil ya yi sannan ya tashi zaune da shi. Kallon Aisha ya yi fuskarsa ɗauke da murmushi har yanzu. Ita ma kallonsa take tana murmushin tare da ɗage gira sama. Khalil ya janye idonsa a kanta ya maida a kan Jiniyo. Sorry my J, me yake faruwa ne? Abba, homework, gobe fa Monday. Ummi ta ƙi min wai ba ta da lafiya. Uncle Usama zai zane ni in ban yi ba. Babu mai zane min baba a school. Bara yanzu me? Ummi kan barta, za mu rama ne, za mu je yawo next week amma ban da ita. Yauwa Abba, kar mu je da ita. Baffa ma ya bani sweet ɗazun, ba zan bata ba ita da unborn ɗinta ko? Daga Aisha har Khalil dariya suka yi kawai. Ya gama koya masa homework ɗin sannan ya lallaɓa shi ya barci a jikinsa. Kwantar da shi ya yi a kujerar ya koma kusa da Aisha da har yanzu take ta latse-latsen waya.
Wai ni me kike yi haka ne da kika share ni ma? Cikin dariya Aisha ta ce, ko dai ka share ni Sadauki? Ba don Jiniyo ba ban san sanda za ka dawo ba. Cikinta ya sumbata tare da kumatunta, sorry my Sholina. Na tafi tunani akan aiki ne, kin san kullum matsalar kenan. Haka ne kam Sadaukina, Allah ya ci gaba da tsare min kai daga idanun maƙiya. Amin Sholina, wai yaushe ne za ki haifo mana sabon bebinmu ne? Ni da Jiniyo mun ƙagara, kullum zuba ido muke. Kamar wasa Aisha ta ɗan yatsune fuska tana faɗin, yau ma zai iya zuwa. Dan tun jiya nake jin alamun hakan. Da sauri Khalil ya ce, da gaske? Kafin ta ba shi amsa ta ji an tsikare ta a mara. ‘Yar ƙara ta saki wadda ta saka Khalil ruɗewa, kamar wasa sai ga ƙaramar magana ta zama babba. A daren dai Aisha a hospital ta kwana. Gabanin asuba ta sunkuto ɗiyarta mace mai kama da babanta Ibrahim Khalil kuma da yayanta. Faɗa muku farin cikin da wannan family ma suka shiga ai ɓata lokaci ne. Yarinya ta ci sunan Halimatu, sunan Amma Jaruya. Ai kam ba ku ga murna wajen Amma ba, an saka sunanta. Har prison aka kai ma Mommy baby Halimatu, ai kam ta sha addu'a. Haihuwar Halimatu babu nisa Mufida ma ta haifi ɗanta namiji. Dan tuni ta yi aure ita ma, haihuwar ce dai Allah bai kawo da wuri ba sai yanzu. Wai ni kam wane jan rai ake min haka ne? Tun ɗazun nake ta jiran ki amma kin wani manta da ni. Juyowa Aisha ta yi tana kallonsa, sai kuma ta kau da kanta tana murmushi. Babu wani jan rai fa. Ba na ga kana tare da abokan hira ba? Bayan sun yi barci tun ɗazun. Jiniyo ma ya riga Halimatu yin barci. Kin bar ni ina ta dakon jira. Ya yi magana yana rungume ta ta baya. Hannu ta saka ta shafo fuskarsa, a hankali ta furta, sorry my lollipop Sadauki. Ai ni taka ce, ina nan ina shiri domin ka. Cikin shinshina wuyarta ya ce, shi yasa kullum ƙaunarki sake ƙaruwa take a raina. Tun da na fara ganin ki baki bar zuciyata ta huta ba. I love you so much my Sholina. Wallahi ni ma haka Sadaukina. Ka mantar da ni kowa, ka mantar da ni komai. I love you trillions. To masoya, ni ma fa I love you trillions a gare ku. Tammat bihamdillah. A nan na kawo ƙarshen wannan ƙayataccen labari mai suna Ciki da Gaskiya. Wanda na yi ma ba daidai ba a cikinsa ya gafarce ni, ban yi don cin zarafin kowa ba. Allah ya sa mu amfana da saƙon da ke cikinsa. Kuskuren da na yi, ya Allah ka gafarta. Sannan kuma ku watsar da kuskuren ciki gefe, don ni ma 'yar Adam ce ajiza. Ban san irin godiyar da zan nuna muku ba akan ƙaunar wannan labarin da kuka yi, sai dai na ce kawai Allah ya bar zumunci da ƙaunar juna. Na gode, na gode har ma babu adadi. Ina ta ƙaunar ku har ƙarshen numfashina. Ba kuma zan taɓa mantawa da ku a cikin ruhina ba da tarihin rayuwata. Mun gode, mun gode, muna kuma ƙara godiya. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu domin sauraron daɗaɗɗen labaranmu.